To jama'a, idan kana bibiyan yaƙe-yaƙen nan, sai ka dinga kallon abin yadda ka san almara, kuma sannan ka dinga kallon abin yadda ka san wani shirin fim. Wai a ɗazu-ɗazun nan muka hango wata doguwar wasiƙa wanda aka tura wa Jamhuriyar Musulunci da kuma ba ta goron gayyata akan mi? Akan ta zo ta shiga haɗin gwiwan ƙasashe wanda ake tabbatarwa tsakanin Turkiya da kuma Pakistan da kuma ƙasar Masar da kuma ƙasar Saudiya, wanda suke niyyar haɗin haɗaka na sojoji wajen yaƙar maƙiyansu. To cikin ikon Allah, ɗazu-ɗazun nan aka hango ta doguwar wasiƙa wanda aka tura Jamhuriyar Musulunci akan ita ma ana gayyatar ta ta shigo wannan haɗakar. To jama'a, wa za a yaƙa kenan? Sai ka rasa waye maƙiyin, sannan kuma waye masoyin, kuma wa za a yaƙa, kuma dan me za a yarjejeniyar? Su kansu sun rasa inda za su je, su jefa nan, su kama nan, sun rasa mi za su kama ko mi za su ce wa duniya, sun rasa ma wa za su yi. Mu dai a taƙai yanda muka ɗauko muka yanda muka san yanda wannan wa yanda muka san yaƙe-yaƙe na duniya, sannan kuma muka san yanda ake munafurtar duniya, ake so a canja duniya tunani. Duk wanda aka ce masa ga haɗaka nan, ya san dan me aka yi haɗakar. Duk wanda aka ce mai ga haɗakar nan, ya san da cewa an yi wannan haɗakar ne ba dan yaƙar ƙasar American ba, sannan kuma an yi wannan haɗakar ne ba dan a yaƙi ƙasar mamaya ba. Duk wanda yake bibiyan mu ya san dan suwa aka yi wannan haɗakar. Amma kwatsam sai gashi an wayi gari an tura wa Jamhuriyar Musulunci doguwar wasiƙa akan cewa ita ma ana burinta, ko kuma ce ana buƙatar ta akan ta zo ta shiga wannan yarjejeniya ta haɗakan sojoji. To mu yanzu abin ya kulle mana kai. Sun rasa inda za su kama ne, ko kuma me suke tunani ne, ko kuma niyyar da suka yi yadda suka ɗauko haɗin gwiwar nasu, sun ga abin ba riba ne, suke so su kauce, su juya abin ya zama na alkhairi ba kuma na kairi ba. Ala kulli halin dai zamu ce Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya. Haka muke buƙata. Ya nuna mana munafukan musulmai kuma haɗa da su a gama da su duka. To alhamdulillah jama'a. Wato jama'a, wannan ita ce hujjar da zamu ci gaba da kawo muku akan cewa shugaban ƙasar Turkiya Erdogan mugun munafiki ne, shirye-shiryen yaƙar Jamhuriyar Musulunci yake, ba wai yaƙar ƙasar mamaya ba. Wannan 'yan jaridan Al Jazeera ne suke masa tambaya a ƙasarsa, inda suke tambayarsa cewa mi zaka faɗa akan mashigar Hormuz, inda Erdogan ya fito ya tabbatar wa duniya cewa ba za su zuba ido suna kallo Jamhuriyar Musulunci ta rufe bakin ruwan Hormuz ba, ta hana kowane jirage wucewa, a dinga karya tattalin arzikin ƙasarsu, kuma sannan a durƙusar da su ga baki ɗaya. Yace inda halin yanzu ga Jamhuriyar Musulunci ta rufe bakin ruwan Hormuz, babu wani jirgi ɗaya da ya isa ya wuce, wannan ba ƙaramin illa bane a tattare da su. Yanzu ko a arzikin su yana karyewa, suna shiga cikin wasu masifun da ba su saba gani ba, ba kamar lokacin da bakin ruwan Hormuz ɗin yake buɗe ba. Shugaban ƙasar Erdogan an ƙara tambayarsa da cewa to wani mataki za ku ɗauka, inda ya ce za mu ɗauki mataki ƙwarara ta hanyar sulhu. Idan hanyar sulhu na da yarjejeniya bai sa an buɗe bakin ruwan Hormuz ba, to za mu iya amfani da ƙarfin iko da kuma ƙarfin yawa da kuma ƙarfin makamai wajen buɗe bakin ruwan Hormuz. Kun ga a taƙaice yana tura wa Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran, sako ne da niyyar cewa nan gaba, target na gaba, ba za a yi faɗa da ƙasar American ba ne, ko kuma munafukan ƙasashen Larabawa, ko kuma wasu ƙasashe daban. Zai fito gadan-gadan a matsayinsa ne wajen ya yaƙi Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran. Wannan su ne kaɗan daga cikin hujjojinmu da muka kawo muku, kuma za mu ci gaba da kawo muku. Ala kulli halin dai za mu ce Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su a gama. Alhamdulillah jama'a, Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran, ta tura wa dukkan ƙasashen duniya babban sako akan mi? Akan yakar Jamhuriyar Musulunci da ƙasar Amerika take niyyar yi, amma ba ta hanyar yaƙi ba, ta hanyar tattara mata wato tattalin arziki, ko kuma ce ta kakaba mata takunkumi wanda zai karya mata tattalin arziki, wanda ƙasar Amerika ta fito tabbatar da cewa wannan takunkumin da za ta jibga Jamhuriyar Musulunci shine mafi girma kuma shine mafi a'ala, wanda zai mai da Jamhuriyar Musulunci baya fiye da ake tunani, muddin Jamhuriyar Musulunci bata miƙa wuya an zo an yi zama sulhu ba. Nan take Jamhuriyar Musulunci ta miƙa, ba fa Amerika ɗin ta miƙa saƙo ba, bata miƙa kowace ƙasa saƙo ba, Jamhuriyar Musulunci ta miƙa wa ƙasashen duniya saƙo ne. Jamhuriyar Musulunci ta fito ta tabbatar da cewa duk ƙasar da ƙasar Amerika ta maka mana takunkumi, sannan kuma ƙasar ta karɓi umarnin ƙasar Amerika da biye wa ƙasar Amerika da yunkurin cewa ita ma za ta bi sahun da ƙasar Amerika ta ɗauka na sa mana takunkumi, to ba za mu taɓa barin mai, ba za mu taɓa barin ɗigon mai ya wuce ta hanyar ta ƙofar Hormuz ba, ba za mu taɓa barin ɗigon mai ya wuce ba, ko kuma a kai wannan ƙasar saboda mi? Saboda ta sa mana takunkumi. Sannan kuma duk ƙasar da ta bi umarnin ƙasar America akan sa mana takunkumi da take yi, to duk lokacin da yaƙi ya riske mu fa, to za mu iya kai hari a dukkan wannan ƙasar.
Wannan jamhuriyar musulunci ce ta fito ta tabbatar wa duniya, kuma sannan ta ce tana jiran takunkumin ƙasar American wanda bai kashe ta ba a shekara 40 da aka yi ana sa mata, sai wannan karan. Kuma wannan karan jamhuriyar musulunci ta ɗauki niyyar cewa idan aka sa mana takunkumi fa, ba fa mu kaɗai aka sa wa takunkumi ba, za a sa wa duniya ne, saboda mu ma muna da hanyoyin da za mu sa wa dukkan ƙasashen da muke tare da su takunkumi. Saboda haka Allah ya ba mu bakin ruwan Hormuz, kuma za mu yi amfani da bakin ruwan Hormuz na ƙaƙabawa kowace ƙasa wanda ta bi muradin ƙasar American ko kuma ta biyo wa ƙasar American na ƙoƙarin cutar da mu. Ba za mu taɓa cutuwa ba. Sannan kuma Iran ɗin yau ba fa Iran ɗin jiya ba ne. Saboda haka jama'a, a ci gaba da addu'a, za mu ga suwa za a sa takunkumi. Jamhuriyar musulunci za a sa wa takunkumi ko kuma jamhuriyar musulunci ce za ta sa wa ƙasashen duniya takunkumi? Ala kulli halin dai za mu ce Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su a gama. Wato jama'a, tun da aka yi zaɓen Osun, wato 'yan APC fa hankalinsu ya tashi. Kuma 'yan APC fa hankalinsu bai ƙara tashi ba na biyu sai da suka ga Atiku ya fito ya ce idan ya ci zaɓe zai dawo da tallafin mai. Nan ma kuma hankalinsu ya ƙara tashi. Sun tabbatar da cewa a yanzu ɗan arewa, talakan Najeriya, a yanzu talakan Najeriya ba abin da yake so a rayuwa irin sauƙin rayuwa. Ba abin da yake so. Wai yau Tinubu ne yake fitowa yake cewa wai aje a tambaye sauran ƙasashe, ai aje a tambaye, wai aje a tambaye sauran gwamnoni, saboda irin ci gaba da aka samu da irin kuma sauƙin rayuwa da aka samu daidai lokacin da ya cire tallafin mai. Wai anya ku Tinubun nan na kusa da shi suna gaya mai halin da Najeriya take ciki? Anya kuwa irin abubuwan da ake yi a midiya ku Tinubu yana gani? Ni da na tsaya na saurari labarin ma sai nake ganin cewa ko anya ma shi wai ko shine ma mulki, shine ma shugaban Najeriya kuwa? Gabaki ɗaya hankalinsa ya riga ya tashi. Kuma na rantse da girman Allah, yanzu babu wani dan kai dai yanzu a matsayinka na shugaba baka isa ka kallo talakan Najeriya ka ce na jin daɗi ba, ko kuma ka ce mai ya lokacin tallafin mai ya ne da yanzu. Wallahi zai ce maka gwara da akan yanzu, saboda man bai sauka ba, har yanzu ci gaba yake yi. Babu wani jin daɗi na rayuwa, na tallafi ko na sauƙin rayuwa wanda talakan Najeriya ya samu tun da Tinubu ya hau. To ga baki ɗaya kuma uwa uba, duk wani mugun shiri da suka yi na juyin mulki, na cin zaɓe, na mai da jam'iyya guda ɗaya, duk yanda za su yi su kara nan, su kara nan, su ɗaura nan, su ƙulle nan, su yi komi dai yanda idan aka zo zaɓe ko da ƙarfin ƙarfafa su ci zaɓen. Na rantse da Allah, Allah da ya tashi nuna musu ishara sai ya nuna musu a Osun, sai ya nuna musu a nan. Kuma yanzu uwa uba yanzu ana ɗauko gazawarsu ana yaƙar su da shi. To yanzu babu tashin hankali irin gazawa. To wai dan girman Allah, me yasa idan ka ci mulki ba za ka sauƙaƙa talakawa ba? Ni na ga wani abun ba wani abun ba ne. Allah ya baka kuɗin nan, ya baka ƙasar nan, idan talakan ka bai ji daɗi ba, waye zai ji daɗi? Ku a rayuwarku ba ku da abin gallazawa sai talaka, kuma sannan ku zo ku dinga cewa talakan nan ai yana jin daɗi. Ina jin daɗi a Najeriya? Tun da ka ci mulkin nan, ka ci kaɗan, ka sakar kowa ya ji daɗin mulkin ka, kowa ya fito ya dinga walwala, tsaro ya zauna, komai ya samu sauƙin rayuwa, a je a yi noma, mai ya yi sauƙi, komai ya tafi a cikin sauƙin rayuwa. Me ne za ka iba idan ka gallaza talaka? Wani daɗi za ka ji a rayuwanka? Yanzu dan girman Allah, yanzu idan wani ya fito ya ce zai yi kwatankwacin, zai yi abin da kai ka kasa yi, to ta yaya za ka yi kuma ka haƙiƙi ce idan akwai daɗi kai ka yi mana? Idan kai ba shikenan ba sai mu wallahi azum ba sai ka yi campaign ba. Na rantse da Allah, duk mutumin kirki, duk wanda aka tabbatar da cewa yana shugabanci na gari, wallahi ba sai ya yi campaign ba. Wallahi talakawan nan su za su yi mai campaign, su za su yi mai campaign. To yanzu hankalinsu ya tashi ga baki ɗaya. Ku dinga ɗaukar darasi ga Rabi'u Musa Kwankwaso mana, wanda gashi nan ba kuɗi yake bayarwa ba, ba wani abu ya gina ba, ba komi ya ba da ba, ba zuwa ya ce kai gashi gashi ba, saboda zunzurutun yanda idan ya hau talakawa, talakawa suke jin daɗi, suke murna. Yau mutanen Kano sun rantse da Allah za su mutu ba tare da an ba su komai ba saboda Kwankwaso. Sun tabbatar da cewa irin jin daɗin Kanawa, irin jin daɗin mulkinsa da aka yi, idan suka ci zaɓe to an tabbatar da cewa za a samu fiye da wanda aka samu a Kano. Shi yasa a yanzu duk arewacin Najeriya ba wanda baya kamfen da kuɗinsa irin Kwankwaso, kuma ake masifar sansa. Amma yanzu gashi nan yana cewa zai sauke tallafin mai, duk da dai shi ma a shekarun baya ya fito ya ce yana hawa, shine ma ya fara cewa yana hawa zai cire subsidy. Atiku, kafin Tinubu ya ce zai cire subsidy, Atiku ne ya fara faɗa. To kuma akwai wannan a ransa, yanzu ya ga cewa yanzu yana so ya mana kamfen da cewa idan ya ci zai da tallafin man ne. To wannan dai wala ba asa. Mu da yanzu babban burin mu ba wai Atikun ba, ba kuma Obin ba, kuma ba wai Almusafan ba. Mu burin mu dai muna ƙara gaya muku, muna ƙara gaya muku, duk alƙawuran da kuka ɗauka, duka alƙawuran da kuka ɗauka, na rantse da girman Allah, idan ba ku haɗa kanku ba, Idan ba ku haɗa kanku kun cure guri ɗaya ba, na rantse da Allah, duk alƙawuran da kuka ɗauka zai zama na banza, kuma ba za ku ci zaɓen nan ba. Wannan sako nake tura muku. Duk yanda za a yi, ku tabbatar da cewa kun haɗa kanku, kun yi maslahar kanku, kun gyara kanku, kun fitar mana da mutum ɗaya. Mu kuma za mu fito mu taya ku neman zaɓen mutum ɗaya, kuma da dukkan alƙawarin da kuka ɗauka, muna nan muna zuba ido mu gani za ku ci.
Lokacin namu.
Gane iya.
Lokacin namu. Mun ga bayan zuwanki nan jihar Gombe, mun ga wasu abubuwa suna ta yawo a social media wanda ake ta cewa saɓanin kalaman da aka ji a baya a wata kafa yaɗa labarai kin yi, inda kika yi maganganu akan ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP, wato shi Professor Isa Ali Pantami. To bayan kin zo kuma sai muka ga wani abu yana ta an wayi gari da shi a kafafen sada zumunta, ana cewa wai Hajiya Naja'atu ta tura wakilci ga tawagar shi Professor Isa Ali Pantami akan cewa wai kina ba da haƙuri akan wancan kalaman. Shin tun ga yaki me gaske wannan abu?
Gaskiyarta shine Pantami ya daɗa fantama ƙarya. Maƙaryaci ne, mutanensa maƙaryata ne. Ban yi wannan ba, ban zauna da kowa akan maganar Pantami ba, ban san ma cewar Pantami ko wasu mutanensa, ban san su ba, ban taɓa jin labarinsu ba, kuma wanda ya taɓa yi min magana akan cewar wai za a je a yi magana da mutanen Pantami, ni ban san zancen ba.
So har
Ni a'a, tsaya. To sun aya mutane, kowa yana iya fantama ƙaryarsa. Idan mutum maƙaryaci ne, idan Bature ya ce, "Show me your friends, I'll tell you who you are."
Ka nuna min abokin ka
Ka nuna min abokinka, to zan faɗa maka ko kai wane ne.
sai ni
Saboda haka waɗannan su ma masu fantamawan ne kamar yadda shi ma yake fantamawa. Don wannan magana ma ta daɗa tabbatar da Pantami da mutanensa suna fantama ƙarya, maƙaryata ne, kuma ƙaryar ta zame musu ciwo yadda ba za su yi rayuwa ba, ba su yi imani da gaskiya ba, ba su yi imani da Allah ba. Abin da suka, look, zan faɗa maka, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa kana gane munafikin mutum da abu uku. Ya ce in yi magana zai ƙarya, in yi alkawari ba zai cika ba, in ka bashi amana zai ci. To waɗannan ukun gabaki ɗaya Annabi ya ce kar ku kira shi musulmi, ko yana sallah, yana azumi, yana fidda zakka. Wannan ita ce siffan munafiki. To wanne ne daga cikin waɗannan siffofin yanzu da ba a nuna ba? Misali, ni ban taɓa jin labarin ma wani mutumin Pantami, ban san shi ba, ban san waye aka ce wai ni, well, duk da dai ban karanta ba, amma na so in ji something like that.
Ne a cikin waɗanda aka ce sun ji da yawunki, akwai coordinator ita wannan tafiyar taki ta Naja'atu Mafitan Arewa Sawaba, da kuma wani da aka ce shine sarkin ko malamai ko wane makamanta haka, wanda ake alakanta suke cewa su ne wakilanki wanda suka zauna tare da su wakilan Pantami.
To ni in ma sun je sun zauna da su, ni ba su faɗa min ba, ban san za su je ba. In kuma sun yi haka, to su ma sun fantama ƙarya. In tabbas su suka je suka samu mutanen Pantami, to su ma sun fantama ƙarya. Dan ni ban san za su je ba, ban san an yi haka ba, ba a yi haka da ni ba. A social media na gani, kamar yadda kuma yanzu kuka gani. Yanzu ne ma kai kake faɗa min ga waɗanda suka je. To ni ban san maganar ba. In sun je, kila sun je akan gaban kansu ba, amma ba tare da ba su ma gaya min.
Ma'ana dai Hajiya tana kan Tana kan bakantan da waccan magana ta
Ina nan, Pantami maƙaryaci ne, yana fantama ƙarya. Sai dai duk mai son Pantami ya yi masa addu'a, don in ba haka ba siffan munafiki cap ta tashi akan Pantami.
Wato jama'a, wannan shine Ahmed Lawan. Wannan da kuka na kafe muku hotonsa shine Ahmed Lawan. Duk wata masifa da kuka ta tunkari Gashuwa, wallahi da sa hannun wannan bawan Allah. Duk wata masifa, wato musamman ma cutar koda da take damun yan Gashuwa, wanda suka nemi maganinta suka rasa, bayan sun nemi maganinta suka rasa, sannan kuma aka ki zuwa a gina musu asibitin cutar koda a cikin Gashuwa. Duk wannan shine Ahmed Lawan din ne, shine sababin kirkirar wannan cuta ta cutar koda. Wato Ahmed Lawan ya share sama da shekara 25 yana riƙe da matakan gwamnati tun lokacin Baba Buhari har aka zo wannan mulkin na Tinubu. A yanzu haka shine Senate President, wato na Tinubu kenan, na wannan shugaban ƙasar Ko sanata ne, ban sani ba, amma duk wata masifa yanzu take damun 'yan Gashuwa, wallahi Ahmad Lawan shine silarta. Na farko, yanzu cutar koda me yake jawo ta ne? Shine shan ruwa. Ruwan Gashuwa ba mai kyau bane. Mafi akasari mutanen Gashuwa suna amfani da ruwan kogi ne, sannan kuma da ruwan rijiya, wanda rijiyar ruwan ba mai kyau bane. Wannan Ahmad Lawan din an sha a ware kuɗaɗe, ya sha zo ce zai alkawarin zai tona musu borehole na burtsatse, zai tankoki masu yawa, zai jona ruwan famfo a kowane gida a Gashuwa. Kowane irin gida a Gashuwa ya yi alkawarin cewa zai jona musu ruwan famfo, kuma zai tona ruwan burtsatse, zai ajiye tankoki, tanka ta ruwa, wanda ga baki ɗaya yau 'yan Gashuwa alkawari. Tun daga wannan lokacin har zuwa yanzu babu tanka. Tankar da ya bata wuce ƙwaya biyar ba, ita ma ta riga ta lalace ga baki ɗaya. Wato jama'a, wannan bawan Allah yana ɗaya daga cikin wanda ya sa 'yan Gashuwa a cikin masifa. Dalilinsa babu ruwa a Gashuwa, dalilinsa ake zuwa a je a ebo ruwan kogi ko kuma a je a tona rijiya, ruwan rijiya ba mai kyau ba. Kuma an tabbatar da cewa ruwan da 'yan Gashuwa suke sha shine yake jawo musu wannan cutar kodar. Wannan cutar kodar a yanzu babu gidan da babu wannan cutar. Kuma asali ma aka zo aka ware makudan kuɗi domin a gina katafaren asibiti na cutar koda. Wannan Ahmad Lawal ɗin da shi da makarrabansa suka hau kan dukiyar kuɗin suka cinye ga baki ɗaya. A yanzu babu wata fitina da wata masifa da take damun 'yan Gashuwa sama da cutar koda. To muna kira ga 'yan Gashuwa, kuma muna kira da gwamnatin Yobe, sannan kuma muna kira da gwamnatin Najeriya ga baki ɗaya ta waiwayo jihar Yobe, musamman magarin Gashuwa, a zo a tabbatar da cewa an gina musu wannan katafaren asibitin, sannan kuma abu kadun wa'annan kuɗaɗen da aka yi mundahana aka danne su, musamman Ahmad Lawan da shi da makarrabansa suka danne wannan makudan kuɗaɗen. Idan ko ba haka ba, zaɓe ne yake zuwa, kuma mun tabbatar da cewa suna neman zaɓe, ko kuma akwai iri-irinsa da yawa. Ko mun tabbatar da cewa mutanen Gashuwa a yanzu sun waye, ba mahaukata bane. Wannan cutar kaɗai, da yanda suke ihun su samu maganinta, da yanda suke ihun su samu mai agaza musu, da yanda suke mararin cewa a ce yau an kawo ƙarshen cutar, to ita kanta cutar ma ba za a kawo ƙarshen ta ba. Dole sai an tona ruwa, an tona borehole borehole na mai na ruwa. Idan ba a tona ba, ba za a taɓa samun, sai an tona injin muka na ruwa, sannan an yi amfani da magununnuwa da sinadari, an dinga tace ruwa an ba 'yan Gashuwa. An tabbatar da cewa ruwan Gashuwa shine yake jawo musu wannan cutar. To wa'annan suna ɗaya daga ciki, sama da shekara 25 suna mandahana, suna cinyewa, sannan an ba da dama a yi asibiti, sun hau kuɗin asibitin sun danne. To muna kira ga 'yan Gashuwa, ku san me kuke yi, sannan kuma ku san wa za ku zaɓa, sannan kuma duk wanda kuka tabbatar da cewa yana ɗaya daga cikin wanda ya jawo silar kashe ku, yana ɗaya daga cikin wanda ya jawo silar sa muku cutar koda, to ku tabbatar da cewa kun ɗauki mataki wajen ƙin zaɓarsa, kuma kun ɗauki mataki wajen shigowa cikin garinku ƙara neman zaɓe. Ku ɗauki mataki, kar ku bari ya fita a cikin motarsa, ku tabbatar da cewa ya fita da ƙafarsa kuma an yi raga-raga da motocinsa. Ala kulli halin dai muna kira ga 'yan Gashuwa, ku san me kuke yi, kar ku yi irin siyasar hauka, mutum yana cutar ku kuma kuna ƙara zaɓensa.